وهو على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة المرسلات. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 15. Bayan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya kuma tabbatar da cewa za a yi tashin alƙiyama. Wannan rana ta alƙiyama sama za ta kece. Wannan rana ta alƙiyama hasken taurari zai dishe. Wannan rana ta alƙiyama duwatsu za su gushe daga asalinsu. Sannan wannan rana na alkiyama shine ranan da aka sa za a haɗa manzanni a tara su domin a binciki yadda suka isar da saƙonnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike su da shi zuwa ga al'ummominsu. Wannan shine ranar alkiyama. Mun karanta cewa Ubangiji ya yi rantsuwa duk wata al'ummar da ya tura mata manzo zai tambaye ta, hakanan zai kuma tambayi su manzannin akan abin da ya aike su da shi. A hajjin bankwanan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin jawabai da ya yi wa duniyar musulmai baki ɗayansu da saƙonni da ya isar na bankwana gare su, domin ce musu yi khuzu anni manasikakum fa inni la adari la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhi. Annabi ya ce ku koyi aikin hajjin ku a wajena da kyau, ku kalli yadda zan yi. Annabi ya ce ku riƙe ku yi da kyau, domin watakila daga wannan aikin hajjin ba zan sake yin wani aikin hajji ba. A cikin waɗannan kalmomi sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce musu, wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qa'ilun. Annabi ya ce idan aka yi tashin alƙiyama Allah zai tsayi da ku ya tambaye ku a kaina, ku mishi bayani yaya halina yake, yaya na yi da'awa, yaya na isar muku da saƙon, na isar muku ko ban isar muku ba, na isar muku ko na rage wani abu daga cikin abin da ya aiko ni da shi, yaya na zauna a cikinku. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce ku gaya mun, in Allah ya muku tambaya a kaina ranar alkiyama, me da ku gaya wa Allah? Qalu nashhad annaka qad ballagt. Suka ce za mu ba da shaida a gaban Allah saƙon da ya aiko ka da shi ka isar mana.
Wa addaita, ka sauke duk wata amanar mu da Allah ya baka. Wa nasahata, ka mana nasiha, ka ja hankalin mu akan alkhairi. Lokacin da suke maimaita waɗannan kalmomin, Annabi sai ya daga hannunsa sama yana Allahumma shahad, Allah ka shaida, ka ji duk abin da ka aiko ni da shi, Allah na isar da shi yadda ya kamata. Gashi nan da bakinsu suna maimaitawa, Allah ka zan mini shaida, Allah ka zan mini shaida. Jama'a mun fahimta? Dukkan annabawa da manzannin nan za a kira su. Wa nufika fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Wa nufika fi sur, Allah ya ce za a yi busa a cikin ƙaho. Fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi, duk halittun da ke cikin samai da ƙasai za su faɗi su mutu, illa man sha Allah, sai kawai wadda Allah ya so. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ni ƙasa za ta fara tsagewa, ni zan fara fitowa. Annabi ya ce ina ɗaga kai daga kabarina sai na ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya dafa gufan al'arshi yana tsaye. Ya ce to ban sani ba ko waccar suma da ya yi lokacin da ya ce zai ga Allah an maye mishi da mutuwar da za a yi lokacin tashin duniya, ko me zai faru? Mu ma sai mun je za mu ga me zai faru. Fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufika fihi ukhra, sai a sake busa a cikin kahon a karo na biyu. Fa idahum qiyamun yanzurun, Allah ce sai bayi kuma su tashi ana ta dube dube. Ya kowa ya tashi, kabarin zai tsage ya fashe ya tsiro a cikin kabarinsa ya tashi. To fa idahum qiyamun yanzurun, kuma kowa sai ya tsaya yana kallon yanayin duniya. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, duniya ta yi haske da hasken ubangijinta. Waji abin nabiyina wa shuhada, to sai a je a zo da annabawa da kuma sauran mala'iku da masu ba da shaida a gaban Allah. Wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun, ayi hukunci tsakanin bayi da adalci ba tare da an zalunce su ba. Tun da kaji za a tsaida annabi, za a tsaida manzo a tambaye shi akan da'awarsa da karantaswarsa, za a tsaida malami ko ba da a tsaida shi ba? Duk lokacin da ka shigar da son zuciyarka, siyasarka, harkar da'awa, bukatunka da sauransu, da a tsaida kai, da a tsaida kai, da a tsaida kai. An tsaye da annabawa, an tsaye da manzanni, za a tsaye da shugabanni ko ba da a tsaye da su ba? Fal amir alladhi ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane shugaba da ya mulki mutane shi ma da a tsaye da shi, sai a tara mutanen da ya mulke su sai a mai tambaya a kansu. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa, kuma za a tsaye da shi a mishi tambaya akan waɗannan iyalai. Duk girman gidan, duk ƙanƙantan gidan, duk girman gidan, duk ƙanƙantan gidan, za a tsaye da kai. Matarka ɗaya ne, su biyu ne, su uku ne, su huɗu ne, ‘ya'yanka su nawa ne, duka da a tsaye da su ɗaya bayan ɗaya. ‘Ya'yan nan A maka tambaya a kansu, maza da mata. Shi yasa duk wanda zai ratse a hanya, ku zauna ku tattauna. In matarka ce za ta kauce, ku zauna ku tattauna, za ta saka a fitina ne. Domin bauɗe wanda za ta yi, za a kira ka a tambaye ka, ko ka fidda kanka tsai da kai a gun tambayan lafiya ne? E, wacce abin da kike yin nan ki daina. Ni nake jagorantar gidan nan, Annabi ya ce za a tsaye da ni a mun tambaya akan rayuwarki. Wannan yawan game da kike ba dare ba rana, wannan yawan chatting da kike yi, in kin tafi anguwa ki je ki yi kaza, ki yi kaza, don Allah ki daina, don Allah ki daina. In ɗanka yayi ba daidai ba, sata ne, ashar ne, ka kira shi ku zauna, ka ce mishi, wane, kana so ka sa ni a cikin fitina ne ranar alkiyama? Ubangiji ya ce za a tsayi da ni a tambaye ni a kan ranar alkiyama. Yanzu ba za ka taimaka mun ka zan mutumin kirki don na samu sauƙin amsa tambayoyi a kanka ba? Yanzu abinda na maka goma na arziki a rayuwa, damuwarka ni kuma ka sa ni a fitina ranar alkiyama. Ku yi magana da shi ya fahimta abinda yake yi ba kyau, za a tsaye da kai a tambaye ka. Wani farin ciki ko daɗi zai ji a matsayinsa na ɗanka ya zama sanadiyar amsa tambayoyi masu tsauri da za ka yi ranar alkiyama? Ai ɗanka kan in dai zai zama sanadiyar jarrabawa, ko shi zai yi jarrabawa, ai ya maka mai sauƙi, amma kar ya zama kuma shi ne sanadiyar amsa tambayoyi masu tsauri. Wal mar'a ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, kowace mace mai kiwo ce a cikin gidan mijinta da 'ya'yansa da Allah ya azurta su. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita ma za a kira ta a tambaye ta. Duk abin da ya shafi kula da gida, in mai gida ya shigo da shi cikin gida, ba da ma ya tambaye ta takalminsa, ta ce ita ma bata gani ba. Kiwon gidan a hannunta yake. Ta san a ina hulunansa suke, ta san a ina takalmansa suke. Wannan aikinta ne ta shirya mishi su. Idan ya dawo ya cire hulansa ya ajiye yana hutawa, idan ya gama amfani da hulan ta ɗauki hulan, in wadda za a kai gun wanki ne ta ajiye a gun wanki, in wadda za a ci gaba da sawa ne ta ajiye a inda ta shirya za a ajiye. Kar ya zo ya ce mata ina hulana, ta ce ban gani ba. Ta zan mai kiwo a cikin gida? Wal khadim ra'in ala mali sayyidihi, ma'aikaci mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, yaron gida mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa. Kar ka ga mai gidanka bayan nan ka dinga ɗiban kuɗinsa kana bukatunka. Kasan wani yakan sa hannu a dukiyar mai gidansa ya saci kuɗi ya sayi har filaye. Wani ya ɗauki kuɗin mai gidansa ya sayi mashin. Wani ya ɗauki dukiyar mai gidansa ya yi hidimarsa. Za a tsaye da kai a tambaye ka. Annabi ya ce ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku ranar alkiyama. Wannan su ne irin ababen da za su yi ta faruwa a wannan rana ta alkiyama. Allah ya sa mu je a sa'a. Za mu tashi a farkon aya ta 15, 16. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce alam nuhlikil awwalin. Allah ya ce ba mu halakar da kafiran farko ba ma? Allah ya ce ai ba su gagare mu ba. Thumma nutbi'uhumul akhirin. Allah ya ce kuma muka biyar da na ƙarshe wadda suka ɗauki hanyar su. Allah ce duka abin bai fi ƙarfin mu ba. Duk yadda ka ga mutum ya kangare, zai gagare Allah ne? Allah ce to na farko ma ba su gagare mu ba. Alam nuhlikil awwalin. Allah ya ce ashe ba mu halakar da wadda suka kangare na farko ba? Thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan muka bi bayan su da na ƙarshe. Allah ce duk ba su gagare mu ba. Ka duba irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Kazzabat qablahum qaumu nuhin wal ahzabu min ba'dihim.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin, kafin mutanenka su ƙaryata ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi. Wal ahzabu min ba'dihim, rundunonin da suka zo a bayansu, Allah ya ce su ma sun ƙaryata manzanninsu. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu, liya'khuzuhu bi ma'ana liyaqtuluhu. Kowace al'umma da Allah ya tura mata annabi cikinta, Allah ya ce sai da suka yi yunkurin kashe annabinsu. Wajadalu bil batili, suka yi ta ja'inja da barna da ƙarya da take hannunsu, liyudhidu bihi alhaqa, don su murƙushe gaskiya. Fa akastuhum, Allah ce sai na damke su na azabtar da su. Fa kaifa kana iqab, Allah ce ya kaga yadda na yi da su, ya kaga uqubata. Alam nuhlikil awwalin, Allah ce na farko ma ba su gagare ni ba. Wannan al-ahzab a suratu Qaf Allah ya fashe su. Kazzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur Rassi wa Thamud.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin, kafin mutanenka su ƙaryata ka, Allah ya ce an ƙaryata annabi Nuhu alaihi salatu wassalam kafin ka. Wa ashabur Rassi, da waɗanda suka yi bautan gunki a jikin wata rijiya, su annabin suka kama suka daka suka kashe suka jefa a rijiya. Wa Thamud, Allah ya ce da Samudawa. Wa Adun, da Adawa mutanen annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Wa Fir'aunu, da Fir'auna, Allah ya ce shi ma yayi fada da Annabi Musa. Wa ikwanu Lut, Allah ya ce da ƴan uwan annabi Lut, ma'ana mutanen annabi Lut. Wa ashabul aikati, da mutanen annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Wa qaumu Tubba, da mutanen Tubba. Kullum kazzabar rusula, duka Allah ya ce sun karyata manzanninsu. Fa haqa wa'idi, Allah ce sai narkon azaba na ya tabbata a kansu. Akwai wanda zai gagari Allah ne? Allah ya ce to na farko ma ba su gagare mu ba, na farko ma ba su gagare mu ba. A suratul Ankabut ya ce wa adan wa thamuda.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allahu akbar. Fa kullan.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa adan wa thamuda, Allah ce da Adawa da Thamudawa. Wa kad tabayyana lakum min masakinihim, Allah ya ce ya bayyana muku yadda muka yi waga-waga da su a cikin gidajensu. Allah ya ce ai ganin gidajen sun bayyana gare ku. Wa kad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, Allah ya ce shaytan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga bin tafarkin Allah, wa kanu mustafsirin. Allah ya ce amma suna da basira da za su gane hanyar kirki, Son zuciya kawai yasa suka yi. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce haka nan Qaruna da Fir'auna da Hamana. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Hakika Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa. Wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce ba su tsere mini ba, in ji Allah. Fir'auna bai tsere ba, kai da ka tsere? Hamana bai tsere ba, kai za ka tsere? Ƙaruna bai tsere ba, kai za ka tsere? Wa ma kanu sabiqin. Allah ce ba su tsere ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi, ba'un din ba'u sababiyya ne. Kowane ɗaya daga cikinsu Allah ya ce mun damƙe shi saboda ɓarnan da ya aikata. Faminhum, daga cikinsu, man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce akwai wadda muka tura wa guguwa, iska da take ɗauke da duwatsu da tsakuwa. Adawa kenan. Wa minhum man akhazathu sayhatu, daga cikinsu akwai waɗanda muka kashe su da tsawa, inji Allah. Samudawa kenan. Su tsawa aka musu, da tsawon ta buga kowa sai da gudan zuciyarsa ƙwallon ta tsinke ta fada cikin cikinsa, kafin ya yanki jiki ya faɗi ya mutu. Tsawa za ta iya haka ko ba za ta yi haka ba?
Amin.
Wa minhum man akazatu sayhatu wa minhum man kasaf, fa minhum man kasafna bihi al-ard. Allah ce daga cikin su akwai wadda muka nitsar da shi a cikin ƙasa, muka kisfe shi a ƙasa, muka kisfe ƙasa da shi, shine Ƙaruna. Wa minhum man agaraqana. Allah ce daga cikin su akwai wadda muka nutsar a ruwa, Fir'auna da Haman. Wa ma kana Allah liyazlimahum. Allah ya ce Allah ba ya musu haka ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce su suka zalunci kansu. Ran da za a je ma Fir'auna wa'azi, Allah sai da ya ce ma Annabi Musa, in ka je ka mishi magana mai daɗi.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce idhaba ila Fir'auna innahu taga, da kai da Annabi Harun alaihi salatu wassalam, ba Annabi Musa ba. Allah ya ce ku je zuwa ga Fir'auna, Fir'auna ya wuce iyaka, in kun je ku yi mishi wa'azi. Faqula lahu qawlan layyinan, ku mishi magana mai kyau mai daɗi, kar ku gasa mishi bakakin maganganu. Ka je ka saurari duk maganganun da Annabi Musa ya ma Fir'auna, ka ji yadda suke cike da tausasawa. Sai ce mishi faqul hallaka ila an tazakka
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
وأهديك إلى ربك فتخشى. Yace yanzu Fir'auna bana nuna maka hanya da tafi dacewa, faqul hallaka ila an tazakka, yadda zaka tsarkaka kai ma ka zama nagartacce. Wa ahadiyaka ila rabbika fataksha, in nusar da kai yadda zaka bi Allah ka zama mai tsoron Allah, yadda Ubangiji ya umurce su haka suke. Allah ya ce to ban zalunce su ba, duk hanyar da ya kamata a bi da su su gama lafiya an bi da su. Allah ce son zuciya ya hana su bi. Allah ya nitsar da su a ruwa. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wajahadu biha, Allah ya ce sun yi musun gaskiya, duk abin da Annabi Musa ya zo da shi sun yaƙi abin. Wastaiqanata anfusuhum, Allah ya ce amma zukatansu sun samu yaƙini daga wajen Allah ne. Allah me yasa suka yi haka? Yace zulman wa uluwa, zalunci da girman kai, zalunci da girman kai. Dalilin da ya halakar da su kenan, dalilin da ya halakar da su kenan. Wa ma kana Allahu liyazlimakum, Allah ba ya halakar da su ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce su suka zalunci kansu, su suka zalunci kansu. Wata rana Karuna da yake hamshakin mai kuɗi ne, kasan mai kuɗin da Allah ya ce mai kuɗi ne, ai mai kuɗi ne.
Wata rana fa kharaja ala qaumihi fi zinati.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Fakasafna bihi wa bidarihi al-ardha
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ya ce wata rana Karuna sai ya fito cikin al'ummarsa, cikin jama'ar gari, ya caɓa ado, dawakai an musu kwalliya kaza, alfadarai an musu kwalliya kaza, zagage an musu ado, an musu kwalliya kaza, an kashe dukiya na ban mamaki. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗanda damuwarsu rayuwar duniya, abin da suke nufi rayuwar duniya, sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Suka ce kaitonmu, ina mu ma da za mu mallaki irin abin da Qaruna yake da shi, innahu ladhu hazzin azim. Suka ce Qaruna yana da babbar. Wa qala alladhina utul ilma, Allah ya ce sai waɗanda Allah ya ba su ilimi daga cikinsu, malamansu, sai suka ce musu wailakum, kaitunku, thawabullahi khairul liman amana wa amila saliha. Ladan da Allah ya tanadar zai ba ma wadda yayi imani yake aikin ƙwarai shine mafi alkhairi gare ku. Wala yulqaha illa sabirun, amma ba wadda ake riskar da shi da wannan alkhairin sai masu haƙuri. Kasan wani iya damuwarsa rayuwar duniya, duk lokacin da ya ga wani mai abin duniya sai ce with time, with time, shi ma lokacinsa na zuwa. To haka su ma suka ce, malamansu suka ce musu a'a, ku tsaya ku yi addini, ku tsare imani, ku tsare ayyukan alkhairi, ku tsare imani, ku tsare ayyuka nagari. Akwai tanadin da Allah ya muku wadda wannan ba komai ba ne cikin tanadin da Allah ya muku. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, Allah ya ce sai muka kisfe ƙasa, sai muka kisfe shi da gidansa a cikin ƙasa. Fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda, muka kisfe shi da shi da gidan da kuɗin duka a cikin ƙasa. Allah ce fama kana lahu min awliya yansurunahu min dunillah. Haka ne?
ما كان له من فئة ينصر.
Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Allah ya ce aka rasa wata jama'a wa'inda 'yan fadarsa, Allah ya ce da za su iya bashi wata gudumawa da ɗauki koma bayan Allah lokacin da za mu halakar da shi. Allah ya ce aka rasa wadda za su taimake shi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, aka rasa wata jama'a da za ta iya taimakonsa ta tallafa mishi koma bayan Allah lokacin da muka zo halakar da shi. Wa ma kana minal muntasirin, Allah ce shi kuma ya zan ba zai iya taimakawa kansa da kansa ba. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun, Allah ce sai aka wayi gari waɗanda ajiya suke fatar matsayi irin na Ƙaruna, ba wadda suke cewa innahu lazu hazin azim ba, laitana ya laitana mithla ma utiya Qarun, wadda suke cewa ina muna da irin abun da Qaruna ke da shi, sai suka wayi gari suna cewa wai ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Suka ce cabbe, Haka Allah yake shimfiɗa dukiya malala ma wadda yake so rana ɗaya ya riƙe ta. Jiya ga dukiyar ana komai, yau an wayi gari babu ita, babu labarinta, babu ita, babu mai ita. Wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, laula amanna Allahu alaina lakasafa bina. Suka ce in ba don Allah ya mana baiwa da waɗannan malamai 'yan arziki ba, da mu ma an haɗa da mu da ƙaruna an kisbe. Duk yadda kaga masu karantaswa, duk yadda kaga masu karantaswa a tsakanin al'umma, suna da amfani babba a tsakanin al'umma. Wauta ne ka koma ka je kana ta zagin malamanka. Duk yadda kake ganin kamar sun lalace, har yanzu su ne likitocin al'umma. Su da su koya maka sunna, su da su koya maka sallah, su da su koya maka komai, kuma gunsu za ka zo a ce a yi addu'a. Yanzu duk ba gashi nan a nan ko ga 'yan jami'a, ga 'yan poli, ga 'yan WAEC, ga 'yan NECO, a yi addu'a. Ka je can jami'an ka ce su maka addu'a mana. Haka ne, ba da su yi addu'an ba ne, amma kai ma akwai inda ka fi tsammanin in an yi addu'an za ta fi tafiya. Haka ne ko? Suka ce laula amanna Allahu alaina la kasafa bina, in ba dun Allah ya mana baiwa da wayannan malamai ba, da an kisfe da mu. To a haka ƙaro ne ya tafi, a haka ƙaro ne ya tafi, a haka ƙaro ne ya tafi. Ba kuɗin, ba shi, ga wuta. To dukkan waɗannan da muka ambata, Allah ya biyar da su ko bai biyar da su ba? Ya biyar da su. Ba a taɓa wata gwamnati da ta kafa matsiyata na ƙarshe irin gwamnatin Fir'auna. Wa ƙaruna wa Fir'auna.
وقارون وفرعون وهامان.
Kaga waɗannan mutane uku, wa ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana, wa'yansu mutane ne da ba rahama a ransu. Ba rahama a kansu, ba rahama a ransu. To amma Allah ya biyar da su, ya biyar da su ko bai biyar da su ba? Shine ya ce alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin. Allah sai ce kadhalika naf'alu bil mujrimin. Haka nan muke yi da mujrimai, duk wanda ya ratsa hanya Allah ce za mu biyar da shi. A suratu Muhammad ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, Allah ya ce ba da su yi yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, su ga yaya ƙarshen wadda suka gabace su ya ƙare. Ita rayuwa ba abin da yau kake yi shine lissafi ba, ƙarshen. In dai ka lalace, ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Ka duba duk Alkur'ani, in Allah na so ya ma wa'azi ka zan mutumin kirki, sai ya ce ka dubi ƙarshen mutanen kirki. Idan yana so ya ma wa'azi ya gargaɗe ka, ya ja kunnenka daga mummunan aiki, sai ya ce ka duba ƙarshen masu mummunan aiki. Annabi ya ce innamal a'malu bil kawati, ƙarshe ake dubawa. In dai harkar mata ka sa a gaba, ka jira ƙarshen ka, ka jira ƙarshen ka. In zalunci, dannal, ba kere, karfa karfa, ka jira ƙarshen. Ƙarshen a nan ne abun yake. A ƙarshe, a ƙarshe, a ƙarshe ake tantancewa, a ƙarshe ake tantancewa, a ƙarshe ake tantancewa, a ƙarshe ake tantancewa. Ƙarshen masu kyakkyawan aiki, ƙarshen masu mummunan aiki. To kullum karka damu da yau kana jin daɗi, Ka dinga tunanin yaya za ka ƙare. Karka yadda wai yau ka fi ƙarfin wannan, gobe ka fi ƙarfin wancan, ka taka wancan. A'a, yaya da ka ƙare? Kullum abin da Allah ke gaya mana, ku dinga duba ƙarshe. In baka san naka ba, Allah ce ka dubi wadda suka gabace ka. Iya labarin kenan. Ka duba wadda suka gabace ka a fil ɗinka, waɗanda suka gabace ka, ka je ka gani. Yau ka samu ofis, ka yi tsawa wa wancan masinjan, ka zagi wancan masinjan. Haka ne. Alhaji Mustapha na gaya mana, wani ne daga cikin masu ofis ɗin da yake jin ofis ɗin ofis ne, ya aiki ɗaya daga cikin masinjojinsa ya je so mai kati, wannan recharge card da za a sa a waya na 5,000, sai je so mishi 'yan 500 500. To shi kuma 'yan dubu dubu yake so. To baba kuma ina ma ya san kan waɗansu abubuwa, ya dinga zagin tsohon nan, "You are very stupid, kaza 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 kaza." Babban ɗan wannan dattijon ma ya girme shi. To ba wannan ne inda abun yake ba a ƙarshen. To inda yana so ya gane lissafin ofis ɗin, kujerar, kafin ya hau, ya koma ya kalli wanda ya sauka yanzu yaya yake. Haka ake. Idan kai komishina ne na kaza, to ka je ka kalli wadda ya sauka kafin ka yanzu yaya yake. Idan kai minista ne, in kai Alhaji ne, in ma kai menene kai, ka kalli wadda ya gabace ka yaya yake. Haka ake ɗaukan izina. To wani ya samu dama kawai shi kenan, ya zagi wannan, ya zagi wannan, ya taka wannan, ya taka wannan, ya taka wannan, ya taka wannan. To sai ƙarshen kuma ta zo ba kyau. Ƙarshen sai ta zo ba kyau. Afalam yasiru fil ardi, Allah ya ce yanzu ba da su yawo a bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su duba yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kare. Dammara Allahu alaihim, Allah ya ce Allah yayi markaɗe a kansu. Walil kafirina amsaluha, Allah ya ce kuma duk wanda ya kafirce yana da irin ta. Duk wanda ya kafirce ya bijire, Allah ce shi ma na da irin da tana jiran shi. Shine thumma nutbi'uhum al-akhirin, kadhalika naf'alu bil mujrimin. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, narkon azaba ta tabbata ga masu karyatawa. To sai Allah ya ce:
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Alam nakhluqukum min ma'in mahin, Allah ya ce ashe ba mu halicce ku daga wani ruwa walakantacce ba? Mun yi bayani akan wannan ruwan a farkon tafsirin Suratul Insan, shine ruwan mani. Ba walakantacce ne na shi asali walakantacce ba, amma kuma da aka yi ku da shi kuna kyamarsa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, Allah ya ce ashe ba mu halicce ku daga wani ruwa walakantacce ba wanda kuke kyamansa, ba ku so ya taba jikinku, ba ku so ya taba tufanku, kuma kuna baya-baya da shi kuna kyamarsa. Wannan fa shine asalin mutum. Ubangiji don ya ma wa'azi, ka kalli asalinka, asalinkan abin da da shi aka yi ka, kai ma kana kyamarsa, kai ma kana kyamarsa, wadda shi ne asalinka, kai ma baka girmama shi ka ja shi a jikinka ba. Zalika alimul gaibi wa shahadatul azizir rahim.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Thumma ja'ala naslahu.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Thumma ja'ala naslahu, Allah ce sai muka sanya zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, muna halittar su min sulalatin min ma'in mahin, Daga wani asalin ruwa, Allah ya ce walakantacce, shine ruwan mani. Faja'alnahu fi qararin makin. Allah ce sai muka sanya wannan ruwan maniyin a wani ma'aji amintacce, shine mahaifa. A can ma suratul mu'minin, walaqad khalaqnal insana
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka halicci dan adam daga wani maniyi wadda muke sanya shi a wani ma'aji amintacce wadda ba zai lalace ba, ba zai gurɓace ba. Mahaifa kenan. Ila qadarin ma'lum. Allah ce muna ajiye wannan maniyin a cikin mahaifar ila kadarin ma'alum, har zuwa ga wani lokaci sananne, lokacin da za a ɗauki ciki, lokacin da za a goyi ciki, har lokacin da za a haifi ciki. Allah ce abun za mu ajiye shi, a ci gaba da renonsa, a ci gaba da renonsa ila kadarin ma'alum, zuwa ga wani gwargwado, zuwa ga wani lokaci sananne, shine sanannen lokacin da ake aihuwa. Ila kadarin ma'alum, lokacin da ciki ya doshi wata 9, to kuma sai a fara shirye-shirye. Faƙadarna, Allah ya ce sai muka ƙaddara ma cikin abin da zai zama. Allah ce fa ni'mal qadir, ma dalla da masu ƙaddara irin wannan alkhairi. Idan ya sa maniyin ya zaunar da shi a cikin mahaifar, to sai a fara ƙaddara mishi yadda rayuwar za ta kasance. Namiji ne ko mace, fari ne ko baki, dogo ne ko gajere, jahili ne ko mai ilimi, mai kuɗi ne ko talaka, a ina zai yi firamare, a ina zai yi secondary. Yanzu in ka kai matanka teaching hospital za a gaya maka wa'annan duka. Shi ne ma'anan wa ya alamu ma fil arham. Allah ya san abin da yake cikin mahaifa. Ba wai ana maganar namiji ne ko mace ba da za a je a yi scanning ko a yi menene, a'a, shi yaron mai sunansa likita zai faɗa. Ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne, likita zai faɗa. Wace ce matarsa ta farko, likita zai faɗa. Ta biyu, likita zai faɗa. Zai yi aure ko ba zai yi ba, likita zai faɗa. Ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ne, likita zai faɗa. A ina zai mutu, likita zai faɗa. Zai faɗi sunan principal ɗinsu. To wannan shine ilimin da Allah ke da shi akan kowa. A cikin suratul Ra'd ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa
أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da duk wata mace take ɗauke da shi a cikinta. Macen nan mutum ce, macen nan aljana ce, macen nan tinkiya ce, macen nan saniya ce, raƙuma ce. Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa, duk abin da wata ƴa mace take ɗauke da shi na juna biyu, Allah ya ce Allah ya san abin da take ɗauke da shi. Wa ma tagidul arham wa ma tazdad, abin da mahaifa zai tauye da abin da zai haɓakar, abin da za a yi barinsa, Allah ya ce na san cikin. Wadda zai girma a je a haife shi, Allah ya ce na san cikin. Wadda za a haife shi da tauyayyar halitta, Allah ya ce na sani. Wadda za a haife shi da cikakkiyar halitta, Allah ya ce na sani. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Alimul gaibi wa shahadatil kabirul muta'al. Faqadarna, Allah sai ya kaddara kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Shi yasa annabi yayi doka Akan zagin halitta. Annabi ya ce duk wanda ya zagi halittar wani, zagin na komawa kan Annabi Adam. Ba a cewa mai katon kai, a'a, shirya haka Allah ya shirya abu. Shi kyakkyawan sa hannu yayi aka yi shi kyakkyawan. Gajere cika fam yayi aka yi shi gajere. Faƙadarna, Allah ce kaddara abin muka yi, hikima ce ta Allah, shi ya tsara kayansa. Saboda ka ba da maka ce mishi hannu kamar ludayi, a'a, haka Allah ke son hannu. Alright, idan ka zage shi da bakinsa ko da hannunsa, shi yana da wata rawa da ya taka wajen ya zama baki? A yanzu da wadda ya yi bakin aiki yi, haka ne ko ba haka ba? Da wadda ya yi kafan kake yi, ba a zagin halitta. Karka ce wani yana da babban baki, a'a, haka Ubangiji ya tsara halittar. Eh, kar ka aibanta shi da babban bakinsa, ba zaɓa ya yi ba, haka aka yi shi. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, Allah ya ce na ga Allah shi kaɗansa mulkin samai da ƙasa. Duk abin da zai gudana a sama mulkinsa ne, duk abin da zai gudana a ƙasa shi ke gudanarwa. Yakhluqu ma yasha, Allah shi ke halittan abin da ya so, abin da ya ga dama. Yakhluqu ma yasha, shi yake halittar abin da ya ga dama. Inda ya ga dama da sai ya yi ka a cikin kadangaru, zai yi ko ba zai yi ba? Yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan, Allah na ba da 'ya'ya mata zalla, haka ne ga wanda ya so. Wani duk 'ya'yan da zai haifa, wata duk 'ya'yan da za ta haifa mata ne. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, na ba da 'ya'ya maza zalla ma wanda ya so. Wata duk 'ya'yanta maza ne, wani duk 'ya'yansa maza ne. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, Allah ya ce ko kuma ya hada ma wani maza da mata, ga mazan ga mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, sai ya ga wanda ya ga dama kuma sai ya bar shi baya haihuwa. Yakan sanya wanda ya ga dama kuma baya haihuwa. Yanzu a cikin wannan nau'ukan akwai wanda ba mu gani ba? Babu. Wani duka 'ya'yansa mata ne, wata duka 'ya'yanta mata ne. Ba zaɓinta ba ne, hikima ne na Allah. Karka walakanta ta wai don tana haihuwar mata. Ai ba fam take cikawa ta ce ita a bata ya mace ba. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wata 'ya'yanta duka maza ne, wani 'ya'yansa duka maza ne. Wannan ɗabi'a ta wautar aka samu a jahiliya, suka yi ta cutar da kansu, sai da musulunci ya zo ya wayar musu da kai. Ka ɗauka solution shine aihuwan 'ya'ya maza? A'a. Ka je ka ɗauka a matsayin assignment, ka ɗauke shi ka gwada wane ne ka sani a anguwanku don ya haifi 'ya'ya maza 10 suka ce baba yanzu zauna za mu riƙe maka gidanka. Yadda suke tafiya neman abinci haka ubansu yake tafiya neman abinci har ya mutu. Haka ne ko ba haka? In ba taimakon Allah ba ka ɗauka don ka haifi 'ya'ya mazan ka huta ne. Haka a jahiliya Larabawa suka yi ta wannan mummunan calculation ɗin, suka yi ta faɗawa matsala. Ɗa mai albarka, ɗa mai albarka, ka roƙi ɗa mai albarka. In mace ce mai albarka ka kasa ka tsare, in namiji ne mai albarka ka kasa ka tsare. Ka roƙi ɗa mai albarka. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa, wani kuma Allah sai ya hada mishi maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah kan sanya wanda ya so kuma baya aihuwa, kuma hikima ce ta Allah. To duka waɗannan ababa da muka ambata, Allah ya kaddara su a haka. Ba ka da ta cewa ka yadda ko baka yadda ba. Ka san wani idan ya ga matarsa ta cika yawan aihuwan 'ya'ya mata ma sai dinga walakanta ta. Eh, to me nata? Me nata? Me nata? Kuma su mazan goyon ka da su yi haka ne. Su maza Allah ne ya yi su maza, Allah ne ya yi mata mata, kuma kowa ya kaddara mishi tsarin da zai gudanar da rayuwarsa. Yanzu inda Allah ya ga dama, man sagir da kai mace ce kana gidan wani. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sai ya yi ka namiji, sai ya yi matarka kuma mace, sai kuma ya ba ku tsari da za ku zauna. Ita da aka yi ta mace ba a zalunce ta ba, kai da aka yi ka namiji ba a zalunce ka ba. Rayuwar haka Allah ya tsara za ta gudana ne tsakanin maza da mata. Sai aka yi maza, sai aka yi mata. A kadangaru akwai maza, akwai mata. A dabbobi akwai maza, akwai mata. A tsuntsaye akwai maza, akwai mata. Wannan tsari ne na Allah. Haka Allah ya kaddara. To kar abin da Allah ya kaddara ya hukunta, kai kuma ka dinga jin haushin abu. Kar ka dinga jin haushin abu. Kama 'ya'yanka addu'a, ka sa musu albarka, ka zan mai nusar da su hanyar alkhairi, ka zan mai gargaɗinsu daga hanyar sharri. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Faƙadarna fa ni'mal qadirun. Allah ce sai muka kaddara abin da za su gudana a kansa a rayuwa. Fa ni'mal qadirun. Allah ce madalla da masu kaddara wannan alkhairi. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Allah ce narkon azaba ta tabbata ga masu ƙaryata tashin alkiyama, masu ƙaryata alƙur'ani, masu ƙaryata haɗuwa da Allah. To sai mu kwana sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.